Zan iya muku bayan wanda na riga na yi yanzu. Duk abin da zan iya muku akan wannan abin na riga na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ni ma ₦3,000 ne da ni. Ban san inda zan samu 20,000 ba.
Kaga, don Allah ku dakata. Na ba ku gado, na ba ku ruwa, kuma asibitin nan kuna iya tuna da cewa ba fa nawa ba ne. In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aikina, to ku bar ni haka. Gaskiya ba wani abu da zan iya ƙara muku akan wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba damuwa. Mu je wajen honorable. In Allah ya yarda zai taimaka miki. Dama wata matsala ce ta faru, honorable, ya sa na sa kiran PA a waya ya ce da ni kana gida mu zo mu same ka.
To, wace matsala ce kuma?
Magani ne aka rubuta mata a asibiti, aƙalla ya kai ₦23,000. Sai dai kuma ba su da halin da za su iya siyansa.
Yarinya, me yake damun ki?
Ranka ya daɗe, ba ni bace ba ni da lafiya. Mahaifiyata ce.
Allah ba ta lafiya.
Kuma a halin yanzu haka tana asibiti.
Abin da za a yi, ka je gun manajan bankin nan, ka shiga ciki, ka je gunsa. Ka ce ne ya turo ka, zai baka 100,000 ka kawo.
Mun gode sosai.
Babu damuwa. Ya sunan ki ne?
Sunana Zubaina.
Good name. Suna mai daɗi. Waye mahaifinki?
Mahaifina ya jima da rasuwa.
Sorry, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Yaya fa?
Ba ni da yaya, ni kaɗai mahaifana suka haifa.
Allah sarki. To, Zubaina, akwai wata magana da nake son gaya miki, wanda akwai wani taimako da zaki min, da insha Allahu, in dai har kin yarda kin yi wannan abun, to maganar kuɗi dai ba matsala ba ce.
A'a, yallaɓai, ban fahimce ka ba.
Eh, za mu shiga cikin minti 30 kaɗai ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi?
Ni ba shaiɗan ba ne. Ki kwantar da hankalinki. Minti 30 ne kawai.
Yallaɓai, wannan ba a halina ba ne, ban taɓa yi ba wallahi.
Ni ma ban taɓa yi ba. Just 30 minutes ne. I can give you 500,000. Kin ga, kar ki damu. Zo ki ji. A'a, zo, zo.
Bashi, dan Allah ka rabu da ni. Rayuwata na cikin masifa, dan Allah ka bar na ji ta abin da yake.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni? Wai me na yi ne, na ga mutane na guduna.
Sai dai ku yi haƙuri. Dan rai ya riga ya yi halinsa.
A'a likita, a'a. Umma, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, dan Allah ki tashi.
Kin ga, ki yi haƙuri. Ta riga ta rasu, ku mata addu'a kawai.
Allah ya rahamshe ta.
Umma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki yi haƙuri, Zubaina.
Umma, dan Allah.
Ba kuka za ki yi ba. Addu'ar ki shi tafi buƙata a wannan lokaci. Allah ya ji ƙanta. Allah ya rahamshe ta. Kamata ya yi mu kira wannan ɗan takarar mai neman ba mu matsala. Mu biya shi kuɗaɗen da ya kashe domin ya haɗe da mu.
Yaro yaro ne ko da ɗan giwa ne. Sakatare, kana ganin a cikin 'yan takarkarin nan wanda ya isa shige mana gaba ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Zubi baby. A'a. Yau a garin ji maki baƙo?
Wallahi kuwa ni ce.
To ko baka yi maraba da zuwa na bane?
Ni na isa, ni ko na fi kowa farin ciki. Shiga ciki ki jira ni.
Gaskiya ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ranka ya daɗe, zuwa ne na nuna maka ajiyar da ka yi ta riga ta kusa bayyana.
Ban fahimta wace ajiya kuma.
Honorable, cikin da ka yi min. Ina nufin yanzu cikin ya riga ya kai wata 6.
Eh?
Eh, shine nake tunanin ya kamata na zo na sanar da kai don ka fara min shirye-shiryen siyan ragon suna, kayan jariri da kuma kayan da zan yi amfani da shi.
Me kike har kika bar shi wannan tsawon wannan lokacin? Me yasa baki sanar da ni ba?
To in na sanar da kai ma me za ka yi?
Zan baki ko nawa ne a je asibar.
Cap ne. Ai ko wallahi tarkon ka bai kama kurciya ba, Honorable. Sannan ina so ka sani wallahi yanda ka yi sanadiyar jefa rayuwata cikin masifa, wallahi sai na jefa taka.
Haba Zubaina, ki karɓi kuɗin mana, ki je ki zubar da abin da ke cikinki. Ragowar kuɗin sai ki ci gaba da rayuwarki.
Amma wallahi ka bani mamaki. Kwata-kwata ban yi tunanin wannan abin daga gare ka ba. Oh, magana kuɗi kake? To. Honorable, ina so ka sani. Tun ranar da na zo, ka ɗauki wannan kuɗi ka bani. Na je asibiti na iske mahaifiyata ta rasu. To kuɗin ku suna nan ban yi amfani da su ba. Sannan na ajiye ne saboda tunanin irin wannan ranar za ta zo. Meye kuɗi? Saboda haka ga kuɗinka nan. Sannan ka sani, 9 ga watan Satumba za a tsaye da kai takara. Sannan na maka alkawari 4 ga watan Septemba ni kuma sai na tara 'yan jaridun garin nan kara kakaf, wallahi na gaya musu halayenka da abubuwan da kake yi. Wannan kaɗai ya isa ya naƙasa ka sannan ya hana ka cin zaɓenka.
Zubi, Zubi baby. Zubi baby. Za mu ɗauki mataki a kai.
Honorable, kada ka damu. Na san ta. Na san gidansu. Wannan wulaƙancin da ta yi maka, sai mun bi kadinsa, sai mun rama.
Shikenan. Ki haƙuri kin ji? Ki kwantar da hankalinki Zubaina. In Allah ya yarda wannan shine ƙarshen wahalarki. Ke kira mun Honorable.
To mun zo unguwa, nan ne gidan?
Nan ne gidan yallaɓai.
Nan kin tabbatar nan ne gidan?
Nan ne.
Ba matsala ko? Ja ina zuwa, bari in je in duba gidan. Assalamu alaikum.
Wa amin alaikum salam.
Barka da yamma.
Ya barka dai.
Dan na ta mai dala gidan Alhaji Musa. Ko nan ne?
Gidan Alhaji Musa? Eh, nan ne mai farin gate ɗin nan inda nake a zaune.
Dala ya nan kuwa?
Gaskiya ya fita. Baya nan.
Yaushe dala ke dawowa?
Ka ƙarfe 5 ya dawo.
Ke na gode ba. Dala sunan ka Allah.
Sunana Muhammad, amma an fi sani da Moral.
Moral. A cikin ka za ka karatu Allah. Na gode. Amma an ce baya nan.
Hello, Z. Ya ake ciki?
Honorable.
Hello, Habib.
Mun kammala wannan aikin.
That's right, that's right. Good.
Kana ina yanzu?
Ba sai na zo ba. Kawai ku ɗauke ta, ku je ku jefar da ta a cikin juji ko bola ko daji, anywhere da inda ba za ga ko ku rugar da ta ku tafiya ku.
To za mu zo mu karɓi ragowar kuɗin aikin. Eh, an gama da ita.
Yawa, thank you very much. Alhamdulillah.
Saboda idan kika lura za ki ga yarinyar nan fa kwata-kwata bata so suka ƙyale ni ba.
Ke iya yarinyar nan ma kika gani. Ina wannan gajeren nan da ke wannan gefen? To ai har shi bai so aka bar ki ba.
Bari ka ji Honorable, ko mahaifina sai na kawar da shi in dai da 'ya'yan banki.
Amma akwai sharaɗi. Wannan karan sai na ga wasu ido da ido.
Ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama. Idan da na so, da yanzu yanzun nan zan ba wa 'yan sanda umarni su naɗe ka a nan inda kake yanzu. To amma ba haka nake son wasan ya kasance ba. Ina so na ga faɗuwarka ne a lokacin da kake tsakiyar da na sanin aikata min batulci.
Butulci ai kai ne ka fara koya min shi. Idan ku akwai wadda zai nadama, to bayan kai ne.
Ni ai na riga na gama yin tawa nadama. Tun daga yaron da na raina nan ya riga da ya yi min batulci. Yanzu taka nake jira.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Kai yaro, tsaya a iya matsayinka kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Ina so ka sani shi babu ruwan arziki da mugun gashi. Kowa Allah ya yi wa dole sai dai a kalle shi. Haka mai magana jari ya ce.
Kai ka san shi, ni ban ma san shi ba. Kuɗi su ne karin maganar da na fi sani a duniya.
Ina cikin tashin hankali, a ruɗe nake wallahi.
Komai ya yi farko da tsakiya sannan da ƙarshe. Kowa ya yi barci da sannu-sannu sai ya yi tashi. Da ɗacin gauta gora a baki zai fafanshe. Hannun da ya watsar dole shi ne zai kwakwashe. Idan da ya yi kuka zuciya ce ke rarrashe. Kwanar garin nisa to makaho bai gane ba.
Wai menai ne, menai ne, menai ne ni? Wai menai ne na ga mutane na guduna.